Na ce kin ce kaman ba kya samun yana baki kuɗin cefane ne ko?
Eh.
Da ya dawo sai kika buɗe motar shi, sai kika ga Kika ɗauki 500.
Na ɗau 500. Da na ɗau 500, sai ya dawo ya ce, "Nawa kika ɗauka?" Sai na ce 500 na ɗauka. Sai ya tafi ya je ya gaya ma maman. Da ya gaya mata, sai ya kwana a ɗakinta. Da safe ya shirya ya fita.
Ko bai kwana a ɗakin?
Bai kwana ba.
Amma ya kira ni yayi.
Eh.
Ya ka faɗa waɗannan.
Sai ya kira babanmu kusan 12n dare, bai ɗauka ba. Da safe shi kuma babanmu da ya kira shi, sai ya ki ɗauka. Sai shi babanmu sai ya kira ni, sai nake gaya mishi yanda aka yi. Na ce kuma baka kira ba ma, daman ina so in zo. Sai ya ce in ƙyale shi. Da rana ya ƙara kira na, ya ce har yanzu bai kira shi ba. Sai na ce kakka kira shi, ka rabu da shi. Da ya dawo da daddaren, kawai sai ya tafi ɗakinta. Ni dai ban san tambayan da ya mata ba ta bashi ansa. Sai ya zo ya hau dukan ɗakin da guduma. Da ya samu ya buɗe, sai ya fara mun watsi da kaya, ai ba gidan ubana ba ne. Mutane duk suka taru dai suna rabawa. Sai ya fita waje ya je ya zauna. Da ya je ya zauna, sai aka ce mishi ya bada lamban babanmu su zo su tafi da ni. Sai ya ce ai bai da lokacin ubana, daga ni ya uban nawa bai da lokacin su. Sai ni kuma na kula shi. Shine ya fara duka.
To da me da ke ki haka?
Da hannun.
Duka da hannu ya miki wannan rauni?
Da hannu.
Duk shine har fuskan ke zama haka?
Hannu ne da zobe a hannun.
Akwai zobe kenan.